Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Buri Ɗaya, kashi na 11. Hijabinta ta hau nema cikin sauri duk a ruɗe, sai ma ruɗewar ta sa ta kasa ganin hijabin, sai kawai ta duka gurin da take tana neman zama ta ƙanƙame jikinta. Ko kallonta bai yi ba. Cikin yanda ya saba magana a ɗaure ya ce, da kika saka wannan rigar kika zauna a tsakiyar ɗaki da wannan uban sanyin, idan ciwon ke dawo kika dame ni da nishi sai na fasa bakinki. Miƙewa ta yi zuwa lokacin tuni idanuwanta suka ciko da hawayen tsananin kunyar da take ciki. Sai dai ganin ko kallonta ya ƙi ya sa ta ɗan siɗaɗa ta nufi katifar, ta yi saurin shigewa bargo ta kwanta, numfashinta na fita da wuri. Ba ta wani jima ba ta yi bacci, ta bar sa yana sallar nafiloli. Bayan ya gama, kallonta ya yi tsawon mintuna. Gangarawa idanuwansa suka yi kan kalar rigar da ta yi mata kyau, wato kalar light purple. Miƙewa ya tuɓe tare da ɗauko safarta ya yaye bargon ya kamo ƙafafuwanta a hankali, ya sanya mata ya gyara mata kwanciya ya kwanta gefenta suna fuskantar juna. Domin numfashinta na sauka fuskarsa a hankali yana karya garkuwan jikinsa. Lumshe ido ya yi tare da kunna fitilar wayarsa, ya ajiye saitin fuskarta ya ƙurawa fuskar ta ido. Jijiyoyin control ɗinsa na kaucewa. Bakinta ya ƙurawa ido yana jin bugun zuciyarsa na harbawa. Ya yi saurin ɗauke kai tare da rintse ido yana ƙoƙarin control. Ya jawo ta jikinsa ya ƙanƙame ta yana sakin ajiyar zuciya da sauri. Cikin bacci ta ji talafe cikin jikinsa da ke rufe ta ko'ina. A hankali ta buɗe idanuwanta da ke cike da bacci ta sauke su a fuskarsa. Tana sake lumshe idon alamar bacci ne sosai cikinsu. Hakan da ta yi ya sa shi haɗe goshinsu, yana rintse idanuwansa da ƙyar ya furta sunanta cikin wani irin sauti da ya sa baccin sakinta. Ta buɗe idanuwanta fes akan fuskarsa da ke haɗe da tata fuskar. Tana jin zafin numfashinsa na shigarta direct, bata san lokacin da ita ma ta lumshe ido ba. Sai dai kafin ta buɗe ta ji bakinsa cikin tsakiyar nata ya kamo harshenta. Jiya ta sake a jikinsa alamar sume masa za ta yi, sai dai bai saurara ba, don shi ma tuni control ɗinsa suka sume. With passion yake kissing ɗinta cikin sanyi da nutsuwa, a hankali hannunsa ya nufi cikin rigarta da ta ɗan kwashe dama, ya shafo shafaffen cikinta, wanda hakan ya sa ta jan numfashinta sama da ƙyar tana ƙanƙame sa, saboda sanyin harshensa da ƙamshin Ufresh Buttermint da ke tashi a bakinsa. Gefen cikinta da ya shafo ya sa ta ɗauke numfashi tare da damƙe gefen cikinsa gurin bayansa ba ta sani ba, wanda hakan ya ƙarasa tare da dukkanin tsikar jikinsa. Ya zame rigarta ga baki ɗaya tare da saka ta gaba ɗaya cikin jikinsa, saboda zuwa lokacin sosai tsoronta ya bayyana, jikinta ko tsayawa baya yi saboda tsananin rawa. Shi yasa ya yi saurin yi mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa, sai dai hakan ya ƙara sakunce masa komai, don kuwa ƙirjinta da babu kaya da yake gugar ƙirjinsa take ya fara ɗaukar zafi-zafi yana ƙarasa bata tsoro. Hannunta da ya damƙa lokacin laushin fatar ƙirjinta ya shiga ɗayan hannun nasa, wani nishin azaba ta saki saboda ta ɗauka hannun ya karye. Tsananin tsoro ne da jin yadda dukkanin ƙarfinsa ya kawo jikinsa, ya sa ta fara kuka a matuƙar tsorace, tana neman ƙwacewa. Sai dai sam ko alamar matsar da shi bata da ƙarfin yi saboda ƙarfinsa. Ihu take son yi, sai dai bata da maƙoshi. Shure-shuren ma ta kasa musamman da yake bata da komai a jikinta. Kamar zai yi hauka haka ya koma mata, sai tsoronta da tashin hankalinta ya ninku. Tana ihu baya fita musamman da ta ji kamar ƙasusuwan jikinta na kakkaryewa. Wani mahaukacin cizo ta sakar masa a daidai lokacin da komai ya cika aikinsa. A take ta sake jiki a gurin. Ruwan na kashe kansa ya juye a flask tare da sake fasa wasu pure water ɗin ya zuba a kettle ɗin, ya ɗauki ƙaton flask ɗin ya fice. Bahon iya Talatu ya ɗauka ya kai bayin ya juye ruwan, ya dawo ya ɗauki sauran na kettle ɗin su ma ya je ya juye. Ɗaukar ta yayi sukutum ya nufi bayin ya tsoma ta a ciki, sai a lokacin ta buɗe idanuwanta da ƙyar ta kalle sa da idanuwanta da ke gani dishi-dishi. Tana ji tana gani ya yi mata komai suka dawo ɗakin ya kwantar da ita, ya koma ya yi wanka saboda har an tayar da sallar asuba lokacin. Yana fitowa ɗaure da towel a ƙugu, abinda bai taɓa yi ba a gidan sai dai ganin asuba ce yau ɗin, kuma ya san babu kowa bare ma yau ne karo na farko a rayuwarsa da ya taɓa wankan asuba. Suka yi kicibis da kawu ya fito. Kallon da kawun ke masa ya sa shi ɗauke kai a karo na farko rayuwarsa da ya ji kunyar kawun, sai kawai ya sake tamke fuska, ya wuce jikinsa na tsiyayar ruwa. Kawun ji ya yi jikinsa ya yi sanyi ya kasa cewa komai, bare ƙwaƙƙwaran motsi. Da bin bango ya shiga bayin ya yo alwala ya fito, sallar an riga an sallame sai dai ya yi ta a ɗakin Talatu. Bai dawo ba sai da gari ya yi haske sosai saboda karatun Ƙur'ani da ya tsaya ya yi.
Ko da ya shigo bacci take yi sosai akan dardumar da ta yi sallah. Gabaki ɗaya gaɓoɓin jikinta ciwo suke yi, tana jin kamar akwai kwafceciyar ƙasusuwa a gaɓoɓinta. Ɗaukar ta yi ya mayar kan katifa ya rufe ta da bargo. Shi da Ali Dikko za su je Lagos, amma a yau ɗin za su dawo saboda jirgi za su bi. Wanka ya shirya cikin ƙananun kaya duka black, saboda dama yawancin kayansa black ne, saboda suke ƙara fito da haskensa da kyawunsa. Cikin gidan ya nufa lokacin ƙarfe 8 babu kowa, ya nufi ɗakin Zainab. Shi ma a karo na farko tun bayan rasuwar mahaifiyarsa, rabon da ya sake ko zuwa ƙofar ɗakin. Cikin muryarsa mai amo ya kira sunanta, dama idonta biyu. Ta yi saurin wuntsulowa cike da tsoro da mamakin yau yaya Zaki da zuwa ƙofar ɗakinta har da kiran sunanta. Kamar munafuka ta fito ɗakin tana ɗan sosa kai, ta ce, "Yaya Zaki, ina kwana?" Bai amsa ba. Kai tsaye ce, "Ki kula da ita, ba ta da lafiya, zan yi tafiya." Jinjina kai ta yi da sauri saboda tuni kwarjininsa ya gama kashe bakinta. Kuɗi ya ciro daga aljihunsa ya miƙa mata. Ya ce, "Ku yi cefenen koma meye ne da ake abinci da shi." Karɓa ta yi, hannuwanta na rawa, idanuwanta na kan hannunsa na dama gurin damtsen da aka naɗe da bandage, alamar ciwo ne a gurin. Har ya fice bata dawo hayyacinta ba, tana jin wallahi yayi Zaki yayi ta ko'ina. Ina ma ita ce aka yi wa wannan auren da shi, da wallahi ta gama mijin da ko 'yar shugaban ƙasa bata da shi. Tana dawowa hayyacinta ta yi ɗakin suna diyar da gudu, sai da ta fara leƙo waje ta tabbatar da ya wuce kafin ta faɗa ɗakin. Ganin yanayin kwanciyar Nadiyan da yanayin fuskarta da har wani faɗawa ta yi, ya sa ta san lallai ciwon na gaske ne. Bata tashe ta ba, ta koma cikin gida, ta hau 'yan ayyukan da ta ɗan fara sabawa da su. Har ta gama duka ayyukan Nadiyar bata tashi ba, ko da ta koma dubo ta, ta tarar da ita zazzaɓi sosai ya saukar mata, sai kuka take yi, ga jikinta ko motsawa ba ta son yi, ciwo kanta ke mata. Hankalin Zainab bai ƙara tashi ba, sai da ta ga Nadiyar na ta kelaya amai, ko ruwa ta kasa sha. Ta dawo da ita cikin gida ɗakinta. Iya Talatu ma hankalinta ya tashi da aman da Nadiyar take yi, gashi ko motsi ba ta son yi. Ita kawai sai ma ta yi tunanin ciki ne da Nadiyar. Aiko ta je ta faɗa babansa yana shan shayin safe, sai gashi ta yi ya sarƙe har yana biyo masa ta hanci. A masife ya ɗago ya ce, "Dama na san ba kya ƙaunar gani na Talatu, ba sai kin saka min ciwon zuciya na mace a banza ba. Ciki kuma ai dama na san can aka yi, su suka sani, ba abin da ya shafe ni. Iyakaci dai babu wani ɗan tawayen da za a haifa a gabana ya kuma girma a gabana ya ce zai raina ni. Ban fasa kan uwarsa ba, kowa ma ya huta." Ita dai tafiyar ta yi bayan ta faɗa masa, ta barsa yana zuba masifarsa. Duk ƙaunarsa da shayi jiya ya fita ransa. Ya miƙe don zuwa faɗawa amininsa, ɗan uwansa, ya jajanta masa wannan al'amari. Gabaki ɗaya yinin rikice musu ta yi, sai dai har ga Allah san ba su kawo tunani ko ganin alamar wancan abin ne aka yi ba. Su dai sun ma rasa gane wani irin ciwon gaɓoɓi ne ke damunta. Sai yamma sosai ta ji ɗan dama-dama, Zainab ta ɗora mata ruwan wanka, ta yi wanka ta saka doguwar rigar kanti, ta yi sallolin da bata yi ba, da ƙyar ta sha ti ta ci tuwon shinkafar da Zainab ta yi, da naman kajin da Nanu ya kawo da rana. Tana cikin cin tuwon aka yi magariba, tana gamawa ta kuma wata alwalar ta yi sallah. Shiru ta yi kwance, tana jan dadduma tana tuno irin azabar da ta sha, idanuwanta suka ciko da hawaye. Musamman idan ta rufe ido tana jin hannuwansa na yawo a jikinta, sai ta yi saurin buɗewa tana tuno sa da abin da ya wakana. Ita yanzu ma wani tsoro da fargabar ganinsa take yi, har bayan isha'i bai dawo ba, har ta yi bacci bai dawo ba. Ƙarfe 10 har da 40 ya dawo gidan, a gajiye yake sosai, amma sai da ya wanka da ruwan zafi ya zo ya kwanta kusa da ita, tare da shigewa jikinta ya ƙura wa fuskarta ido, a haka bacci ya ɗauke sa. Washe gari da ta farka ta gansa da ƙunƙule cikin jikinta, sai ta ji duk jikinta ya yi sanyi, ta lumshe ido tana ƙara jin saukar numfashinsa a ƙirjinta. A hankali ta zame ta je ta yi alwala tana sallah ya farka, da yake ya yi sallar asuba tun da asuba. Sai ya kalli gefenta kaɗan tare da sunkuyowa, ya nufi wardrobe yana cewa, "Ki shirya yanzun nan." Kasa kallonsa ta yi, ta miƙe tare da juye ruwan zafin cikin kettle ta fita. Wanka ta yo, baya ɗakin yana waje gurin yaransa. Ta shirya cikin riga da siket da atamfa da hijab ɗinta sabo. Tana cikin shan kunun da Zainab ta kawo mata ya shigo ya tuɓe, ya je yo wanka ya shirya ya fita, tana bin bayansa kamar munafuka. Nanu ne ke jan motar, shi yana gaba ita kaɗai a baya. Suka wuce su Dattiya zaune ƙofar gidan Malam Idi, suka bi su da ido baki sake. Cikin haɓaka zance Malam Idi ya ce, "Kai wallahi Dattiya, yaran nan sun gama raina ka. Yanzu a gabanka wannan yaron ya wuce da ‘yarka, ko kallon inda muke ba su yi ba, bare a ɗan ce maka za mu yi wuri kaza." Cikin takaici da ke cin Dattiyan ya ce, "Ka bar su, duk maganin su zan yi, kowa ma ya huta, har ita Talatun mai kama musu iskancin. Ita wannan mai zubin ruwa-ruwan aljanun zan yi maganinta ne lokacin da wannan mai ƙirar samudawan ya gama da ita, don kuwa har sarkin 'yan iskan garin Lagos Daidai nake da shi, bare ubansa bare shi. Asibitin Dr. Sayid suka nufa, da yake dama sun yi magana a waya tun jiya, kai tsaye ofis ɗin suka nufa. Yana ganin su ko zama ita bata yi ba, ya kira nurses ya mika musu takardun test test ɗin da yake son su yi mata, shi da kansa zai mata hoto. A hankali ya fara korowa Zaki bayanin irin yadda yake saka ran matsalar tata yake, yana sake tabbatar masa da za ta yi magana nan da sati 2 idan aka yi mata aikin. Mintunan 30 suka dawo tare da nurse ɗin, ta miƙa masa result ɗin, ya karɓa ya duba yana jinjina kai. Kallon ta yayi fuskarsa a sake, ya ce, "Nadiya, kina ji wata rana idan kika buɗe baki kamar za ki iya magana?" A hankali ta ɗaga masa kai ba tare da ta ɗago ba. Shi dai yana zaune fuskar nan a tamke, yana amfani da wayarsa. Tambayoyi Dr. Said ya yi mata sosai, kafin suka nufi ɗakin hoto da ita, aka saka mata wani abu a maƙoshi da bakinta tsawon lokaci, kafin likitocin suka gama rubuce-rubucensu, suka dawo ofis ɗin Dr. Said. Bai masa wani cikakken bayani ba, ya ce sai an gama yi mata awo da hotuna tsawon kwana 4, kafin a tabbatar akwai yiwuwar aikin ta warke ko kuwa babu chance. Da daddare da zazzaɓi sosai a jikinta ta yi bacci, sai dai kowa a gefensa ya kwanta, yau ko magagin matse masa bata yi ba. Shi ma ganin yanayin da take ciki na zazzaɓi sosai da kuma yanda tsoronsa ƙarar yake tare da ita, ya sa ya ɗauke kai bai wani tsaya ko kula ta ba. Washe gari ƙarfe 8 suka kuma zuwa asibiti, wannan karon da Zainab suka je, saboda ɗan taimaka mata da yanayin mutuwar jiki da zazzaɓinta ke sakar mata sosai. Sai azahar suka dawo gida daga asibitin, yau ma gwaje-gwaje da hotuna aka yi mata. Kwanan su 5 suna yawon asibitin, aka gama komai suka dawo gida, sai dai sosai take lura da yanayinsa tun da ya fito daga ofis ɗin Dr. Sayid inda suka gamo maganarsu. Ganin yanayin nasa ya sa tun da suka dawo ta kasa walwala, jikinta ya yi matuƙar sanyi, sai dai bata da baki ko iko bare samun fuskar tambayarsa. Da daddare ma tana lura da bai yi wani bacci ba, ita ma sai ta kasa baccin, ta lafe shiru tare da saddakar da ba za ta taɓa yin magana ba, tun da ta gansa haka tun keɓewarsa da Dr. Sayid. Ji ta yi idanuwanta sun ciko da hawayen tausayin rayuwarsa da aka makala masa bebiya irinta. Rintse idanuwansa ya yi tare da buɗe su, sun yi jazir saboda tension da halin da zuciyarsa ke ciki. Tsawon rayuwarsa bai taɓa tambayar kowa kuɗi ba. Alai duk kuma sai dai kawai ya ringa ganin transfer ɗinsa cikin bankinsa ba tare da ya tambaya ba, saboda izzarsa ba za ta taɓa bari ya roƙi kuɗi ko tambayar kuɗi ba. Sai dai bai san ta yaya zai samu kuɗin aikin da za a yi mata ba, wanda zai biya naira miliyan 2 har da ‘yan kai. Ya duba cikin akawun ɗinsa, duka-duka 370,000 ne a ciki. Gashi ya riga ya sa an tura gayyatar likitan da zai zo ya yi mata aikin daga ƙasar Indiya. Ranar Lahadi zai iso. Ranar Talata a yi mata aikin nan da kwana 4 zuwa 5 kenan. Ya yi wa ummansa, jeje ɗinsa da kansa alkawarin nemar mata lafiya in dai yana da rai da lafiya. Gashi damar ta zo, amma bai san ta yaya zai yi ba. Idonsa biyu har aka yi kiran sallar asuba ya miƙe ya fice, ya shiga bayi ya fito ya yi alwala, ya zo ya saka riga ya fice. Tashi zaune ta yi bayan fitarsa, tare da rafka tagumi cikin tsananin damuwa, tana jin zafin ganinsa a wannan sabon yanayin damuwar. Jiki ba ƙwari ta je ta yi alwala ta zo ta yi sallah. Tana nan zaune ya zo ya yi wanka ya fice ko karyawa bai yi ba. Bai dawo gidan ba sai dare, kuma ganinsa kamar a tsananin gajiye ya sake bata tsoro. Haka ya kwanta bai ci komai ba, washe gari ma tun safe ya sake ficewa. Cikin kwana 2 ya daina zama, idan ya fita tun safe sai dare, kuma sosai hankalinta ya tashi, saboda akwai abubuwan rayuwarsa da ya saba yi yanzu duk bai da lokacin yi, musamman morning exercise da baya taɓa fashi. Amma yanzu sam bai da lokaci. Tuni stress ya sa idanuwansa mugun faɗawa, saboda bai saba da wahala ba, kullum a hutu yake, komai yaransa ke masa. Kawu Dattiya da yake lura da hakan, shi ma sai ya ji hankalinsa ya kasa kwanciya da hakan, don kuwa duk tsamarsa da Zakin baya son abin da zai taɓa sa a wani gurin. Tun tana ɓoye damuwarta har Zainab ta gane take ɗan bata shawara a hankali, saboda abu ne da baka da ikon tambayar lafiya. Ana washe gari, Dr. Agriwal zai sauka, ya ji dukkanin notukan kansa sun kwance. Gashi asibiti sun taso masa sosai akan yayi depositin sauran cikon kuɗin aikin, saboda Dr. Agriwal bai taso ba, sai da yayi depositin duka 350,000 ɗin da ke akawun ɗinsa, ya bar 20,000, wadda ita ma saura 9,000 a cikinta. Duk wahala da zagayen neman aikin da ya yi a kwana hudun bai samu ba, saboda ya so ya samu aikin sai ya ci loan ɗin banki ya biya. Yawo ya yi ya rasa ina zai sa kansa, zuciyarsa da kansa kamar za su buga, saboda tension da tashin hankali. Dan bai san ya zai yi da su Dr. Sayyid ba da Dr. Agriwal da aka sa shi tasowa daga wata ƙasar. Har rana ta faɗi yana yawo cikin garin neman aiki. Farar fatarsa ta yi jazir saboda baƙar wahala. Yunwa da azabar yawon da bai saba ba, saboda jiya ya sa Nanu aka siyar da motar, ya ƙara wa asibiti 300,000 suka zama 650.
Ana kiran magariba ya tsaya wani masallacin Juma'a ya yi sallah, yana gamawa ya zauna shiru yana tunani bayan ya gama faɗa wa Allah. Kuɗin aljihunsa ya tuna da saura ƙalilan, don kuwa kusan 3,500 ya kashe a yawon napep ɗin neman mafita. Yana zaune cikin masallacin shiru ya yi nisa a tunani har aka yi kiran sallar isha'i. Ya miƙe jiki ba wani ƙwari, ya bi sahu aka yi sallar. Bayan an idar da sallar an fara ficewa, shi ma ya miƙe ya fito ya nufi titi, ya tare abin hawa suka fara tafiya. Mai gida, ina za mu? Mai adaidaitar ya faɗa yana tuƙi. Kai tsaye ya ce, Dilla Mansion za ka kai ni. Da yake duk wanda yake zaune dai a cikin garin ya san Dilla Mansion, kai tsaye ya nufi can. Tafiyar mintuna 18 ta kawo su, sai dai kasancewar akwai tsaro tun daga farkon layin gidan ya sa mai napep ɗin tsayawa daga farkon anguwar, saboda ba a bari a daidaita ko mashin ko taxi na zuwa kusa. 200 ya ciro ya basa ya wuce ya nufi layin. Sanin ko wane ne shi a gurin Alai Dikko Dilla ya sa securities da police ɗin gurin suka bubbuɗe masa cikin point ɗin da ke tattare da gurin, suna gaishe sa cike da mamakin ganinsa a napep yau. Hannu kawai yake iya ɗaga musu saboda ciwon da kansa ke yi masa yau, baya son ko buɗe baki bare wata doguwar magana. Main babban gate ɗin shiga mansion ɗin ya iso, su ma suna ganinsa suka yi saurin buɗe masa, ya shiga kai tsaye, ya nufi babbar glass door ɗin da ta killace ƙofar shiga falon baƙin Alai Dikko na musamman. Yana isa ƙofar aka buɗe masa ya shiga, daidai lokacin Alai Dikko na sallamar wani babban ma'aikacin kuɗinsa, sai kuma AM Dilla da ke zaune suna tattaunawa tare. Saboda 'yar matsalar da aka samu akan takardun buga asalin kuɗin da Alai Dikko ya ɗau tsawon shekaru yana burin nema tare da alwashin samu, don bayanan yadda zai buga asalin kuɗin gaske suna cikin takardun. Shi ne aka kama wanda suka saka aikin satowar, kuma gwamnati ta ba da umarnin kashe sa nan take, saboda abu ne mai matuƙar haɗari. Juyowa suka yi dukkaninsu tare suna kallon ƙofa. Ganin Alai Dikko ya saki wani murmushin samun nasara, ya ɗauki tobacco ɗinsa, ya kunna cikin alfahari ya ce, "My lion, koyaushe kana zuwa a gaɓar da dole a neme ka, saboda kai ne sarki, my lion, my champion, my hero. Ƙaraso, saboda kai ne kaɗai ka san muhimmancin aiki, kowanne iri ka yi sa ba tare da an samu matsala ba, kamar wa'innan bunch of fools ɗin da na tara nake kashewa kuɗi a banza." Cikin wani irin izzarsa da ƙwarjininsa da ya gama cika musu falon ya ƙaraso ya tsaya, tare da zuba hannuwansa cikin aljihun wandonsa, yana kallon Alai Dikko kai tsaye, ya ce, "Naira miliyan 2 nake buƙata a yau, ni kuma ka faɗa min inda takardun suke zan ɗauko ma." Wani shu'umin murmushi Dikko Dilla ya saki, tare da ɗaukar kwaf ɗin tsadaddiyar whisky ɗin da ke gabansa ya kurɓa, tare da ajiye tobacco ɗin hannunsa cikin glass bowl ɗin da ke gaban tebul ɗin gabansa, ba tare da ya ɗago ba, ya ce, "You know I always admire your courage and confidence, but open your eyes, lion. This is not an ordinary papers da ka sani, king." Zaki da ya gama karewa dukkan kallo cikin koɗar da zancensa, cikin isa da muryarsa mai amo ya ce, "Are you in for the deal or not?" Wani murmushin Dikko Dilla ya sake saki tare da miƙewa shi ma, suna fuskantar juna da zakin. Ya kalli cikin idanuwansa ya ga he is 100% serious. Sai kawai ya juya ya kalli AM da ya miƙe tsaye shi ma, yana aikawa da zakin kallon ƙasƙanci, da fatar ya je ɗin saboda sun mugun ɗana masa mummunan tarko, dama suna ta jiran hanyar da za su tura sa samo takardun, sai gashi ya zo da kansa. Cikin murmushi Dikko ya ce, "AM, a bani cash, saboda wannan shine deal mafi girma a rayuwata, wanda kuma shine deal na farko da zan yi da my king." Jakar kuɗi guda AM ya kawo gaban dad ɗinsa ya ajiye tare da zuge jakar kuɗin. Ya dire gaban zaki ya ɗago suka fuskance sa. Ya ce, "5 million in cash ga sunan, idan rana ta faɗi gobe baka kawo wa'innan takardun ba, 5 million a bakacin ran matarka da naka. Idan ni kuma na kawo, deal ya sauya, ko ina nan ko bana nan, ka sani har abada ba zan bari ba sai na yi settling scores, a gaban ka zan yanka wuyan Dikko, na shayar da Bingo jininsa. That's a promise. Ka rubuta ka ajiye. One scratch a jikin matata ko family na, sunan Dillas baki ɗaya sai na shafe su a doron ƙasa." Ɗaukar jakar kuɗin ya yi, ya juya tare da cewa, "Send me all the informations da details a daren yau ta wayana." Bayansa suka bi da kallo har ya fice, zuciyarsu na ɗan girgiza tare da ‘yar fargabar double crossing ɗin da za su yi, sai dai sun san waye zaki, idan har ya tsallake to sun gama yawo. Barin Najeriya za su yi tunda sun san bai tara kuɗin da zai bi su wata ƙasar ba, ya yi farautar rayuwarsu. Dikko ya saki wani malalacin murmushi tare da ɗaukar kwaf ɗin gabansa, ya ce, "Lion, lion, I wish I can tell idan za ka je ka fara yin bankwana da familinka, saboda ba za ka sake ganin su ba har abada."
To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.